Abin da zan yi magana shine dai Malam Falalu Bello ya yi haƙuri. Don Allah, don Annabi, ya haƙuri, a shirya, a kira mutane a ci gaba. Kuma yanzu a National Convention a nemi dattijon arziki a bashi wanda zai iya wannan haƙurin. Rayuwa sai haƙuri, ko a gidan mutum ne sai haƙuri. Malam Falalu Bello, kai haƙuri, yayi haƙuri da Allah. Sai a zo a samu a ci gaba, a yi haƙuri da abin da ya faru.
Ku me yasa ba za ku yi haƙuri da abin da zai kawo
Mu mun yi haƙurin, mun yi haƙurin. Dama ni na riga na haƙurin, har ake cewa na zo na bi shi, na kauce ma ra'ayin mahaifina sauransu. Ni kuma jam'iyya nake kallo. Sannan mun ce mun yi faction, shine INEC ta sani, hukumar zaɓe. To kaga mu ai ba a san mu ba, gwamnati ba ta san mu ba. Kuma shine wanda mahaifinmu ya ba mu shugabanci. Idan mu shugaban Malam Alƙadir Bala Musa duk ya ba mutum shugabanci, ba za mu bi shi ba? Kaga mu ba masu biyayya ba kenan. Dole mu zo mu bi shi. To shine dai yanzu ya haƙuri, ya ji shawarar Dr. Hakim Baba Ahmed, wancan shawara da ya kawo ni cewa a zo a haɗa kai. Muka zo kuma muka haɗa kai, aka yi watsi da mu, aka tashi congress ba a samu ba. Gashi yanzu ana wani congress shiru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A to, da wa muke magana?
Sunana Kasim Balarabe Musa. Ni ɗa ne ga marigayi Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa, tsohon gwamnan Kaduna. Sannan na yi takara ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaduna na Arewa, Kaduna North, a 2019, 2019. Sannan na ƙara takara a 2023 na House of Reps a Kaduna North, amma ban ci primaries ba a PRP. Ni ɗan jam'iyyar PRP ne.
A to, ɗan ba ni shimfiɗa akan jam'iyyar PRP.
To, jam'iyyar PRP dai tsohuwar jam'iyya ce, ta fi kowace jam'iyya daɗewa a Najeriya, kuma jam'iyya ce na jihadi, wato aiki kenan babu albashi ko babu wani benefit. Ana ce ma public interest first before personal interest, wato aikin ƙasa farko kafin aikin karan kanka ko tunanin kanka. Misali shine yasa muke wannan jam'iyya, kuma Allah ya kawo ta har zuwa yau. To bayan da mahaifinmu ya samu rashin lafiya da tsufa, sai ya ba ma Malam Falalu Bello. Da ya ba Malam Falalu Bello, yanzu Malam Falalu Bello ne shugaban PRP na Najeriya.
To akwai raɗe-raɗin cewa su ma jam'iyyar ta PRP suna fuskantar cewa akwai kamar rikici a cikin gida. Shin akwai gaskiya akan haka koko menene ya abin yake?
Eh, gaskiya ne, ana fuskantar rikici kamar kowane jam'iyya da ka sani yawanci a Najeriya. Yau amma mu wannan rikicin namu abu ne na tsakanin kamar ɗa da uba. Shi Malam Falalu Bello ɗa ne wurin mai gidanmu, dan baban shi abokin mahaifinmu ne. To sai ya zama na cewa da ya bashi wannan jagoranci suka samu bambancin ra'ayi, har abin ya zo ya kai ga kaman ɗan cin mutunci haka shi ya mu mahaifinmu, wanda mu ba mu ji daɗi ba 'yan jam'iyya. Kuma mahaifinmu dai da yake dattijo ne, sai ya ci a zo a yi haƙuri, tunda dama bambancin ra'ayi dole ne a samu. A zo a haƙuri, aka setting kwamiti a zo a sasanta wannan abu. Malam Falalu Bello ya ƙi sasanta. A yanzu haka ma duk yawancin mutanen baba ne shi duk ƙasar nan Najeriya gaba ɗaya yawanci da an ajiye mu a gefe ne.
Ajiye ku gefen yana da nasaba da saɓanin da aka samu tsakanin shi marigayi mahaifinku Malam Balarabe Musa da shi Malam Falalu Bello?
To tana iya yiwuwa, ko kuma tana iya yiwuwa wani abun ne ake so a yi mu ba ma ciki. Saboda mu duk abin da za a yi wanda ba kan hanya yake ba, kaga dole za mu fito mu tsaya mu dage mu sa rayuwarmu da dukiyarmu da kuma komi namu mu tara wannan abu. To tana iya yiwuwa haka ne, tana iya yiwuwa ba haka ba ne.
Wannan rigimar da ta faru ko kuma wannan ɗan saɓanin da sauransu da ake magana ya raba jam'iyyar biyu?
Ya raba jam'iyyar biyu. Dan akwai lokacin da aka nemi a kawo wani Professor Sule Bello, muka yi wannan kuma duka all duka Najeriya muna nan da structure namu, amma muna goyon bayan Malam Falalu Bello kuma muna biyayya ga shi, saboda shine wanda aka sa kuma INEC shine wanda ta sani. So amma dai fatin gaskiya a rabu biyu take, amma dai muna bin shi. So abin na fatan mu dai ya zo a yi aiki tare, ya zo ya jawo mu. Misali zan baka, na yi takara a 2020, 2023. Da ne wannan takaran ban ci firamare ba a fatin PRP. Kaga ko dan saboda darajar mahaifi ba mahaifina da kuma daɗewa da muka a jam'iyya, ya kamata a ci an kalli wannan. Kafin nan kuma Malam Falalu Bello ya ce mun kadan takara, kadan takara. To me kawo irin wannan?
Shi Malam Falalu Bello baya son kai takarar ne?
Wataƙila shi da ya kusan su bakwai yana ce mun kadan takara.
Eh, to kai yana cewa kai takara, me yake zuwa ranka?
Na zo kuma ne Eh, to da yake mu kaga masu biyayya ne a jam'iyyar PRP, in ya ce mun kadan takarar sai dai in mai shiru ko in ce mai to.
Rabuwa da jam'iyya ta biyu, a kai a wani ɓangare kake kenan?
Ina duka ɓangarorin. Ina ɓangaren Malam Falalu Bello, shine kuma shugabanmu, sannan ina wancan ɓangaren, wancan mutanen mu zan rabu da su ba. Zan baka misali, Dr. Hakim Baba Ahmed ya zo kafin zaɓen 2023, ya aika aka kira ni.
Muka kira kuma stakeholders akan a zo a shirya a yi wannan tafiya. Muka zo muka kawo mutanen muka shirya. Za a yi congresses, zaɓen matakai na jam'iyya. Muka kawo mutanenmu, mutanenmu ba su samu shiga ba a duk ƙasar nan. Kuma yanzu gashi har yanzu mun zo mun fara congress, za a zo national convention, babu mutanenmu a ciki. So kaga wannan ya nuna cewa shi bai so ya tafiya da mu. Shawara na gashi shine yayi haƙuri, a zo a haɗu a yi wannan tafiya.
Shi Falalu.
Shi Malam Falalu Bello. Mu mun ma mutanen magana, na mutanen magana, kuma shi ma ya sani, kowa ya sani. Har a lokacin ake cewa na yaudari mutanen baba, na yaudari aƙida sauransu, amma ai ba yaudara ba ne. Misali, wannan shine wanda mahaifinmu ya ɗauka ya shugaban jam'iyya Malam Alƙali Bala Musa Mariga ya ɗauka ya bashi shugabanci. Idan mu masu biyayya ne ga shi Malam Alƙali Bala Musa shugabanmu, ai sai mu bi wanda aka ba mu shugabanci. Mun bi shi, kuma shine wanda INEC ta sani. So ni ina tare da shi. Wa'ancan mutane kuma ban yadda so muna tare da su.
Magana da ake na cewa shi ko zargin da ake cewa Malam Falalu Bello, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa, ya yi watsi da mutanen shi marigayi Malam Balarabe Musa, mahaifinku kenan. Za mu cewa gaske ne kenan?
Da gaske ne.
Eh, wace hujja za ka ba mu?
Hujjan da zan ba da shine, kaga a cikin duka shugabannin jam'iyya babu mutanenmu. Da aka zo Babu mutanen a cikin shugabancin jam'iyya tun daga ward, local government, state da kuma national, a jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Me kake nufi babu mutanen?
Babu mutanen mu a cikin, mutanen su ne kawai. Kuma mutanen nan nasu kusan sababbi ne. Do mu kowa mutane ne a wurin mu, dan aqidar PRP ta farko shine dan adam ya fi komai muhimmanci, ya fi kuɗi ko wani abu mai kama da kuɗi. So mu mutum mutum ne a wurin mu, babu wani abu nan. So mu muna biyayya, amma babu mutanen mu a ciki. Sannan idan aka zo maganan kaman takara, za ka ga cewa ana samun balagurbi. Misali, kaga kaman 2019 babu ɗan takarar shugaban ƙasa, sai dai muka dinga jin wasu maganganu wanda ba a nan kamar misali kamata mu faɗe su ba. A jihar Kaduna, sati 2 sauran zaɓe aka kulle ofishin jiha na PRP. Sati 2 fa zuwa sauran zaɓe ba aka kulle ba. Haka a muka yi zaɓe, babu tag na agent, babu komi, haka muka shiga muka yi wannan zaɓe. To kaga kila akwai wani abu can da suka kulla saboda ita jam'iyyan a samu ta na kasu. Sannan ga misalin takara na, ina da alfarma misali a PRP, wanda duk abin da na nema, misali kamar ƙaramin abu, ba babban abu kamar shugabancin kasa ba ko kuma wani abu ba, haka daidai gurgurdu ne abin ya kamata a ce an kalli wannan, an kalli ko mutunci ko wani abu, duk da jam'iyya na kowa ne. Yawwa, to kuma wa'annan jam'iyyar muna da mutane kuma mun daɗe a cikinta. Ni tun 1992 nake membership na PRP, amma an zo primaries ƙuri'a 5 na samu. Kuma wa'annan mutanen sun san na san su, mu muka sa su a EXCO na local government da wards.
Me ka zargi ya kawo haka?
Abu ne zargi shine tana iya yiwuwa su jiha da local government an musu magana ne kanan tsaya takarar, saboda ai shugaban jam'iyya ya yi ta jin kunni na kanan tsaya takara. Me hujjan shi na kanin takara? Ni ba dan kasa ba ne, dan jam'iyya ne ni, ina da right ɗin da zan tsaya takara. Kuma muna da aƙidoji da principle da kuma plan namu na PRP wanda idan mun zo shi za mu yi.
Kuma baka ganin kila yana maka wani tanadi ne na cewa ka nemi takara a lokacin da ya dace kila?
Babu wani tanadi da yake mu, because ba ni za ka kalla ba. Mutanen mu da Dr. Hakim Baba Ahmed ya zo ya ce mu zo mu shirya, maka shirya. Da aka zo aka congress a wannan shekarar, babu mutanen mu a ciki. Mutanen mu an yi watsi da su. Kuma tun da ya hau sai ya bi state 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 da local government, wai aka canza mutanen mu. Me suka yi laifin? Me suka yi? Da ya hau shugabanci kuma sai a canza su. Kuma wanda su ne sun daɗe a jam'iyya, wa'ansu ma sun gaji jam'iyyar ne wurin iyayensu, sun gaji siyasa ne wurin iyayensu, sauransu. So kaga kuma ita PRP tana da damar cin zaɓe. Babu wani gida a arewa wanda babu ɗan PRP a wala ko ya gada wurin mahaifinsa ko wurin makotansa ko wurin yan uwansa ko wurin yan uwan matansa. A Najeriya, a arewa, babu inda babu ɗan PRP. To muna da damar cin zaɓe, amma sai ana samun matsala, ana samun matsala masu.
Wasu suna ganin cewa shi shugaban jam'iyya, wato shi Malam Falalu Bello, wanda zargi ne muka ji cewa ana maganan ana raɗe raɗin la'alla yana aiki da gwamnati mai ci yanzu haka, wanda hakan yana iya yiwuwa an bullo da wata hanya ce da za a ma jam'iyyar taku zagon ƙasa duk da yana cikinta.
Babu hujja, amma akwai kamannin haka.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, an kulle mana party office 2019 na Kaduna State, har aka yi zaɓe ba a buɗe shi ba. Me wannan ke nufi? Kuma lokacin da yake buɗe sai mun zo za a yi taro ko wani abu ka ga rigima, a samun matsaloli.
Ba kuma ku ne ba ku da haɗin kan a zauna lafiya ba a tunaninka?
A ba mu ba ne, saboda yayi misali an cire mutanenmu, da ya zo ya samu mutanen PRP ya cire su, ya zo ya sa sabon mutane. Muna musu maraba da zuwa. To su aiki da mutanen ba su ba. A ga party an zo an kulle. 2023 na zo zan yi takara, ya ce kada in takara. Misali, Aka zo kuma congress wanda Dr. Hakim ya magana, mutanen mu aka zo aka zame su. Da aka zo zaɓen local government lokacin Malam Nasiru El-Rufai a Kaduna, mun kawo kusan 'yan takara kusan mutum 100, amma su mutanen su kusan mutum 30 suka kawo. Sai INEC, SIECOM na Kaduna sai ta jaye mutanen mu, saboda a lokacin ana wannan faction din. So mutanen su ne wanda su suka yi submitting, su ne aka zo aka abin nan. So kaga an samu kusan mutum 70 wanda ba su yi takara ba a lokacin. So kaga ko ga mutum 70 ai ba wasa ba ne. Ya kamata ma a ce sun fi haka, sun fi mutanen mu, sun fi mutum 100, saboda an kawo sai kayi tax clearance, kayi waye. To kuma kaga fatin talakawa ne, ba mu da kuɗin da za mu irin wannan abubuwan da sauransu. So na kasan da muka samu kenan.
A maganan PRP da maganan zaɓuɓɓukan na ƙananan hukumomi na Congress nan da aka fara ran Talata, me za ka ce a kai?
To kaga har yanzu ba a neme mu ba, har yanzu muna gefe. Ya kamata a ce an kira mu kowa da kowa, an zo ai wannan congress ɗin. Amma haka suke yin abubuwan su, mu ba ma ba tare ma da sanin mu ba, ba kuma tare da gayyatar mu ba. Sannan kuma haka mu 'yan jam'iyya ne, kuma muna baya, muna goyon baya, kuma muna ladabi ga shi ma shugabancin Malam Falalu Bello. Amma a ce ba a ciki, laifin mu muka yi?
To kuma kun tuntuɓe su ku ji misa?
To gaskiya ba mu tuntuɓe su ba, amma yan tsohon abu ne tun 2019, tun 2018 ake wannan rigima misali. Kaga kuma mun bi, an bi, an bi, an roƙa, har an shirya, har na zo na aiki da Malam Falalu Bello a national, a can fatin, abin nan, can national office.
Na ƙasa, matakin ƙasa.
Eh, na ƙasa, eh, abin nan na ƙasa. Na yi mishi SE, ka fahimta?
Mataimaki na musamman.
Eh, mataimaki na musamman na mushi bayan Dr. Hakim ya zo ya shirya mu da sauransu kenan. Yawa, amma haka aka zo aka yi wannan abu. Kai, yawo ma nake office, ko office ma ban da shi, ban ma da tebur, ban da kujera. Haka nake yawo, na gaji in je gindin mangwaron zona, amma ban damu ba, saboda mu aikin PRP ne, akan tabarma ko kan ƙasa ko yashi ne mu za mu, ko cikin ruwa ne, in dai muna yi lumfasa mu za mu PRP insha Allah.
A matsayinka na ɗaga marigayi Malam Balarabe Musa, akwai wani abu misali da wanda za mu ce kamar legacy, irin wani wannan jam'iyya ta bar abin da mutane kamata su koya su kuma riƙe hannu biyu, me za ka ce muka ce?
Wato ya bari abinda kuma ya bari har yanzu a Najeriya ba a samu wanda ya kafa irin wannan tarihin nashi ba. Misali, wata 18 ya yi a matsayin shi na gwamna. Muna da local government tsakanin ka tsohuwar Kaduna, tsakanin Kaduna da Katsina, muna local government 14. Kowane local government ɗin nan an mata kamfani. Kaga Daura an mata kamfanin fata, Mani an mata kamfanin fulawa, Katsina kamfanin madara, Dutsen Ma kamfanin nama. Aka zo nan Birnin Gwari kamfanin roba, Ikara aka musu kamfanin tumatir, Saminaka aka kamfanin kaji da abincin kaji da sauransu. Kafancan lokacin Jama'a local government kenan, an yi kamfanin furniture da yake akwai itace a wurin sauransu. An yi kamfanin kaciya, kamfanin jinja a Kaciya. To babu inda ba a yi kamfani ba. Kuma aka bada kilomita distance a ma'auni, kamar daga nan zuwa nan akwai makarantar primary, daga nan zuwa nan akwai makarantar day, daga nan zuwa can akwai makarantar boarding. Haka aka yi kwalta, ba inda ba a yi kwalta ba. Haka aka tsaya Kaduna duka. Wannan plan na Millennium City na Kaduna duk mahaifinmu su plan ne na PRP da sauransu. Haka aka je ya dawo kuma bai da ko sisi, ko da ya mutu naira 2,000 bari da 700 a cikin akauntun shi. So a bankin shi sauransu, banda ba shuka da ake bin shi, banda ma Allah ya sa mai girma gwamna Uba Sani ya yafe musu wa'ansu ba shuka na ground rent wanda ake bin shi na irin gonakin shi da nan gidan da muke da sauransu, bai iya biya ba, dan ya shekara shekaru bai samu ya biya ba. Ya ba tarihin da a tun lokacin shi kaga da aka samu wannan masana'antu guda 14 a kowane local government a cikin wata 18. Har yau ba a samu wani ciyaman ko gwamna ko shugaban kasa ba, na soja ko na farar hula, wanda ya irin wannan aikin a Najeriya, har yau babu.
To a matsayinka na ɗa na huɗu na shi marigayi Balarabe Musa, me kai kake shirin yi wanda zaka tabbatar cewa wannan legacy da ake magana na cewa ya bari a jam'iyyar PRP, kai ma zaka iya ci gaba
Eh to zan yi ƙoƙari, don aiki ne ba ƙarami ba. Kuma su lokacin su kaga sun taso, sun samu aiki cikin lokaci, sun samu gida, sun dan samu natsuwa. Mu kuma kaga yanzu muna hannu da shekara 50, har yanzu ga munan a generation namu mutum kaɗan ke da gida sauransu. So akwai kuma mun taso cikin ƙarya, rayuwa ta barazana, rayuwa ta cin mutunci sauransu, wanda su a wancan lokacin nasu ba su taso irin wannan ba. So mun riga mun gurɓata, mu ba kamar irin su ba ne. Gaskiyar mu da aƙidar mu ba irin tasu ba ne, sai dai muna ƙoƙari. Kuma an bani magajin malam Sarauta Magajin Malam, mutanen PRP 23 local government na Kaduna sun bani. A lokacin ne su suka bani, suka ce sai sun bani. Na ce to wannan babban takalmi ne kwaɗo ko wanda ya fi ƙarfi na. Saboda haka mu dai za mu bakin ƙoƙarin mu, muna bakin ƙoƙarin mu ne, amma gaskiya ba za mu ce wai za mu irin nasu ba, sai dai Allah ya sa mu fi abin da Allah ya sa mu fi su ma, saboda komai na Ubangiji ne, na Allah ne. Amma muna nan muna bakin ƙoƙari, kuma wannan aƙida namu na cewa dan adam ya fi komai muhimmanci, ya fi kuɗi ko wani abu mai kama da kuɗi, sannan Najeriya ita ce farko, sannan adalci mu kowa da sauransu. To wannan aƙidan fa muna nan da ita. Yawwa, sai dai ya zama cewa kila idan mun shiga gwamnati akwai ƙalubale wanda za mu samu, kila a wancan su lokacin su ba a samu irin wannan ƙalubalen, irin kalubalen haka. Misali yanzu ka kamar in kana opposition za a ga cewa ana samun wasu abubuwa. To haka nan za mu daure mu murje, saboda dama ba kuɗi muka je nema ba. Haramun ne zuwa neman kuɗi idan ka ci kujera ko kuma a cikin aikin PRP. Amma da yanzu da yake kuma akwai allowances da kuɗaɗe da yawa sauransu, to wannan kuɗaɗen idan kan mun samu, to za mu zo mu cire wanda za mu ci da iyalinmu da makota da abokanai da sauransu, kuma sauran a cikin albashinmu da abin da muka samu, banda constituency project da ake ba sauransu, za mu taimaki mutane da shi.
Yanzu to me kake gani a matsayin babban ƙalubale game da maganan wannan rabuwar kai na PRP din? Sannan kuma menene kake ganin cewa in aka ƙara zai gyara ko in aka cire zai gyara al'amarin?
To babban ƙalubale shine PRP ba za ta iya cin zaɓe ba, ba kuma fata nake mata ba, sai an zo an haɗa kai da Balaraba Musa political family, wa'annan structure wanda suka yi faction su ne ke da mutane. Kamar misali na baka lokacin gama mun kawo mutum 100 a takara, su kuma sun kawo mutum 30. Su zo mu haɗe, sannan shine za a samu shi Malam Falalu Bello haƙuri ya ɗauki girma, saboda dama abin yana da wahala. Shi siyasa a ci shugabanci yana da wahala, kuma shi ma ɗin ba ya su karɓa ba, mahaifinmu ya matsa mai dole sai ya karɓa. To ya zo ya karɓa, kuma abin ya zo mishi da wahala, ya yi haƙuri ya zo ya jawo mu, kamar yadda Hakim Baba, Dr. Hakim Baba Ahmed babanmu ya zo ya kawo wannan shawara cewa a zo haɗa kai, a zo a haɗa kai mai wannan tafiya. To idan aka haɗa kai aka yi wannan tafiya, to wannan wani abu ne wanda zai sa kuma mu iya cin zaɓe. Amma idan aka ce za su yi su kaɗai, ba za su iya ba. Kuma dole kaga a dinga zargin su a ko suna aiki da gwamnati ne ko suna aiki da wa'ansu mutane a can daban dan a samu amma PRP a na kasu misali.
Yawanci kuna cewa jam'iyyar PRP ba magana ce ta a samu kuɗi ko a ci kuɗi ko ba ku da kuɗin da za ku yi. Siyasar Najeriya ta zama magana ce ta in baka da kuɗi ma ko kujerar baka kai labari. Me kake tunani akan wannan?
Eh, to wannan magana siyasar Najeriya dai sai da kuɗi, amma zan maka gyara. Ai shi Malam Balarabe Musa san da ya takara biyu da kuɗi, mota guda ɗaya gare shi.
Ka ce mutanen baya da na yanzu ba iri ɗaya ba ne.
Eh, to na ce ba iri ɗaya ba ne, amma ai lokacin shi shi ma babu kuɗin. Amma kaga lokacin mutanen su NPN ai suna da kuɗi, akwai masu kuɗi a lokacin, kuma waɗanda suke tare da sarauta da shugabancin sauransu. Amma haka a talakan shi ya dingi tun daga Jibiya har Kafancin jama'a local government, haka ya dingi kamfen, har dariya ma ake cewa ga wanda zai ci abin nan sauran. Sannan kuma mun gani a baya lokacin CPC da APC da kuma NPP nan Kano sauransu, wani sa ga ba su da kuɗi ma. Sannan mu kuma a haka za mu ci gaba da gwagwarmaya, za mu zo ko ba kuɗin ko da kuɗin, haka nan za mu zo mu ci gaba muna yi, saboda mu muna yi ne don Najeriya, ba muna yi
Akwai matasa 'yan bana bakwai da yanzu suke ganin cewa duk ɗan siyasan da zai fito ya ce yana takara ne saboda ya taimaki al'umma, ko da kuɗi ko ba kuɗi, kawai daɗin baki ne, kuna kaiwa kan kujerar ba abin da za ku iya yi.
Eh, to mu in ka duba tarihin mu, mu ba haka muke ba. Mun yi aikin da ba a Najeriya ba wanda ya taɓa shi.
Wani matakai
Na gaya maka, a cikin wata 18 Malam Alƙali Balarabe Musa ya yi kamfani guda 14, kowane local government a Kaduna State, all Kaduna State, tun daga Katsina nan ba inda ba yi kamfani ba. So kuma an yi hanyoyi ko ina, an yi dam dam, an yi ofishi na gonaki da sauransu, an yi mai da an farma plan, urban development plan da aka ɗauko na ci gaban alƙarya kenan misali. Abun ne wani abu ne mai kyau, kuma shine kai ga haifar da wannan Millennium City na Kaduna da ake shi, wanda da an yi shi a lokacin ana so a kamar yadda kaga Dubai ɗin nan, to haka project din, plan din yake so ya tafi. So mun yi abin a Najeriya har yau ba wani chairman na local government ko gwamna ko shugaban kasa na soja ko farar hula wanda ya irin abin da PRP ta yi.
Eh, akwai abin da yake da muhimmanci wanda ya kamata kila a tambaye ka bai faɗo ba, kake tunanin ya kamata kai magana akai?
Abin da zan yi magana shine dai Malam Falalu Bello ya yi haƙuri. Don Allah don Annabi ya haƙuri, a shirya a kira mutane a ci gaba. Kuma yanzu a National Convention a nemi dattijon arziki a bashi wanda zai iya wannan haƙurin. Rayuwa sai haƙuri, ko a gidan mutum ne sai haƙuri. Malam Falalu Bello kai haƙuri, ya yi haƙuri da Allah, sai a zo a samu a ci gaba, a yi haƙuri da abin da ya faru.
Ku me yasa ba za ku yi haƙuri da abin da zai kawo?
Mu mun yi haƙurin, mun yi haƙurin. Dama ni na riga na haƙurin, har ake cewa na zo na bi shi na kauce ma ra'ayin mahaifina sauransu. Ni kuma jam'iyya nake kallo. Sannan mun ce mun yi faction, shine INEC ta sani, hukumar zaɓe. To kaga mu ai ba a san mu ba.
Gwamnati ba ta san mu ba. Kuma shine wanda mahaifinmu ya ba mu shugabanci. Idan mu shugaban Malam Alƙadir Bala Musa Dukku ya ba mutum shugabanci, ba za mu bi shi ba? Kaga mu ba masu biyayya ba kenan. Dole mu zo mu bi shi. To shine dai yanzu ya haƙuri, ya ji shawarar Dr. Hakim Baba Ahmed, wancan shawara da ya kawo ni cewa a zo a haɗa kai. Muka zo kuma muka haɗa kai, aka yi watsi da mu, aka tashi congress ba a samu ba. Gashi yanzu ana wani congress shiru. Haka nan dai muke abin da
Ɗazu da muna hira, hira ka tana nuna cewa kana son ka sake fitowa takara. Ina ka dosa in ka fito?
Da ni dai farkon takara na dai na ɗan majalisa ne na tarayya, saboda muna kallon maybe ni ina ganin ilimi na da na siyasa da abin da zan iya kawowa zai fi na Kaduna. Misali ne zan baka misali, zan iya kawo kudirin da zai iya kashe kawo wannan rage-ragen kisa da Fulani ake yi da manoma da kuma banditry har da su Boko Haram da sauransu. Misali zan baka, zan iya kawo kudirin da duk Najeriya, duk hanyar da ke Najeriya, ko state ko federal government, a maida ta gona. Kaga anan za a samu ayyukan yi. Fulani anan za su samu dabbobin su ce dabbobin su, za a samu kamfanoni na madara, kamfanoni na fata da sauransu. Sannan za a samu taki na noma. Sai ya ga cewa kasan gaba ɗaya ma ba ma a kallon aikin gwamnati, masana'antu za su zo. Misali a India, inda ne karatu a India, India daga nan har ƙarshen India in za ka tafi gona ne. Babu inda za ka kalla India sai dai in akwai dutse wurin ko yashi wurin bai nomuwa ko ruwa. Amma in dai baka ga mutane ba, to gona ce ko ina. Haka ma misali kamar irin su ƙasashe irin su China da sauransu. So kaga idan aka kawo wannan noma, zai zo ya rage talauci, za a samu aikin yi. Sannan 'yan Boko Haram da kuma wa'annan bandits, in ka kalle su za ga cewa na ɗaya kamar akwai alamun yunwa, kila babu wata riga mai kyau, akwai alamun ba a yi makaranta ba. To duk irin wa'annan abubuwan idan aka samu wannan irin wannan gonakin, kuma prison sai a mai da su irin wa'annan gonakin. Maimakon a prison a cikin gari dai ba hardened criminals ba, A class A abin nan, sai a mai da shi. An mari mutum ko wani ya kulle mu wani ciki ko wani ya sa chance, a kai shi gona ya ɗinkin buhu, ko tsoho ne in bai iya, ko ya ɗauki attendance a jiya aiki. Kaga an samu kusan near free labor kenan.
To muna godiya sosai da ka samu tattaunawa tare da mu.
To Allah saka da alheri.
Kuma a koyaushe muka ji wani abu a PRP za mu tuntuɓe ka.
To Allah ya saka da alheri. Eh, na gode.
Madalla.